Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ba'd, ya 'yan uwa, muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka, wato Shehu Bango TV. Kamar yadda kuka sani ya 'yan uwa, kamar kowace rana kuma kamar kowane lokaci yanda muke ƙoƙari muna fitowa da asraru domin taimaka ma al'umma akan lalurorinsu da suke damunsu, musamman waɗanda suke nesa, ba sa kusa tare da mu. To muna aika wannan saƙo domin in mutum ya samu mahaɗin da zai yi haɗi, to ya taimaki rayuwar shi, ya ma kansa aiki. Muna fatan Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya, da abin da lafiya take buƙata. Allah shi kiyaye mana dukkanin abin ƙi da mummunan abubuwa na rayuwa. Kamar yadda aka sani, wannan sirrin Ayatul Kursiyu ne. Eh, sirrin Ayatul Kursiyu ne. Shi wannan sirri amfaninsa ana aikata shi ga wanda aka jefe sa ko aka yi masa sihiri ko aka yi masa sammu ko kuma wani mugun abu haka wanda baya so. To lallai ana aiki da wannan sirri domin samun waraka akan wannan lamari in sha Allahu. Kamar yadda aka sani, wanda duk ke fama da wannan lalura ko jefe-jefe ko sihiri ko sammu, to zai samu icce wanda tsawa ta faɗa ma. Eh, kowane irin icce ne, in dai iccen ba na cuta ba ne ba wanda in aka ci shi ko aka sha ruwan shi za a samu matsala. Eh, amma dai kowane icce ne, in dai icce ne lafiya lau, ana aikata wannan sirri da shi in dai tsawa ta faɗa masa. Za a samu shi wannan icce wanda tsawa ta faɗa mawa ɗin, sai a daka shi, a maida shi gari in sha Allahu, sai a ajiye shi. Idan aka ajiye shi, sai a haɗa wannan sirri, sai a rinƙa ɗebo wannan icce wanda aka daka wanda tsawa ta faɗa ma ana zubawa a cikin rubutun. To in sha Allahu Allah zai warkar da mutum a cikin lalurar da take damunsa akan sammu ko jifa ko wani sihiri wanda ba mai girma ba ne ba in sha Allahu. Kamar yadda aka sani dai, wanda ya samu wannan sirri to ya taimaki 'yan uwan shi waɗanda ba su samu ba tare da shi ta hanyar like and share. Waɗanda kuma suka gani, ƙila ka gani sau ɗaya, to idan Allah ya sa an yi gamdakatar a wannan gida mai tarin albarka, ka ji ka yi na'am da shi, ka ji sirrin da aka ba da ya maka, to kana iya subscribe ka danna ƙararrawa domin a duk lokacin da muka samu wani sirri irin wannan da mun fito da shi, ba sai ka abin nan ba, za a sanar da kai, ƙararrawa za ta gwada maka in sha Allahu. Ya 'yan uwa, shi wannan sirri yanda ake yin shi, in an samu wannan icce wanda tsawa ta faɗa mawa, Ayatul Kursi ake rubuta ƙafa 41. Eh, ana rubuta Ayatul Kursi ƙafa 41, sai wannan ismi na ƙasanta da kuke gani gashi nan kamar haka. Shi ma ana rubuta shi ƙafa 41, sai a wanke.
Idan aka wanke sai a zuba wannan gari na iccen da tsawa ta faɗa mawa. To insha Allahu amfanin shi kenan, domin maganin sammu ko sihiri wanda ba mai girma ba ne ba, ko kuma jefe-jefe da ake ta yi ma mutum yana neman kariya, Allah shi kare shi, to Allah zai kare ka daga wannan. Haka kuma ana iya yin shi domin tsarin jiki shi ma wannan sirri, domin duk wanda yake da irin wannan lalura ya abin nan. Daga nan kuma muna ƙara ba 'yan uwa haƙuri akan al'amura na rayuwa. Duk wanda muke yi ma ba daidai ba, to mu mutane ne 'yan adam kuma ajizai ne mu. To muna fatan cewa Allah ya yafe mana, kuma wanda muka yi ma laifi shi ma ya mana uzuri, ya diba ajizanci irin na ɗan adam. Mutum ɗan adam ko da yaushe ajizi ne, za ka iya saɓa ma kowa insha Allahu. Sannan kuma muna rufe wannan bayani da addu'a. To kamar yadda aka sani dai, za mu yi ma 'yan uwa addu'a gaba ɗaya, za mu yi wa kanmu da nufin Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya saukar mana da alkhairi, Allah shi biya mana buƙatunmu na zahiri da na baɗini, Allah shi ɗaukaka darajarmu, Allah shi ɗaukaka martabanmu, Allah ka haskaka zukatanmu da imani da tausayin junanmu. Allah ka sanya mana haƙuri da juriya da jajircewa a cikin aiki na alkhairi. Allah ka kiyaye mana dukkan sharri. Allah kuma ka raba mu da hassada, Allah ka raba mu da riya, Allah ka raba mu da jin zafi, Allah ka raba mu da duk abin da ba ma so, abin da muke so na alkhairi kuma Allah ka ba mu. Allah ka dibi hasken Annabi Muhammadu. Allah muna addu'a akan bayinka waɗanda muke ta ƙoƙarin yi ma addu'a, Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya. Allah duk inda ake tashin hankula, Allah shi yaye, Allah shi ba da zaman lafiya kuma ya Allah. Allah ka dawwamar da zaman lafiya, Allah ka haɗa kawunan musulmai, Allah ka yaye mana wannan rikice-rikice da ake fama da su. Albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan muke maku bankwana a wannan gida mai tarin albarka. Sai kuma idan Allah ya kai mu, mun fito da wani sabon sirrin kuma insha Allahu nan ba da jimawa ba, nan da kwana 2 ko 3. To insha Allahu, duk wanda yake tare da mu muna sanar da shi. Shi ma sirri ne babba wanda za mu fito da shi a wannan sati mai zuwa insha Allahu, wanda za mu shiga ciki na gobe kenan. To insha Allahu daga nan dai muna ganin zuwa Laraba, to insha Allahu za mu fito da shi in Allah ya so ya yarda, ba tare da wani abin nan ba. Ai muna godiya, muna godiya. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma sha Allah.